Babban malamin Izala Sheikh Bello Yabo Sokoto ya koka kuma ya yi ƙorafi kan yadda wani ɗalibin Abdul Jabbar ya mai zamba cikin aminci kuma ya yaudare shi, kamar yadda ya bayyana.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Idan kuna biye da mu a wannan tasha ta Kundin Shahara, a baya mun sa muku wani labari na wata 'yar muƙabala da aka yi ta wayar tarho tsakanin Sheikh Bello Yabo Sokoto da wani ɗalibin Abdul Jabbar wanda shi ma yake a jihar ta Sokoto, wanda har ake ganin ɗalibin Abdul Jabbar ɗin ya ƙure Bello Yabo ta fuskar ilimi.
Ilimi ne ake zama komai. In babu karatu.
To Sheikh Bello Yabo Sokoto ya fito ya yi wani cikakken bayani akan yadda abin ya kasance da kuma yadda aka yi mai rashin adalci wajen datse mafi yawan maganar da ya yi, aka wallafa kaɗan daga ciki a kafafen sadarwa.
Samu komai baka zama jagora.
Yanzu kuma bari mu haɗa ku da Bello Yabo Sokoto domin ku ji daga bakinsa yadda lamarin ya kasance.
To shekaran jiya, satin da ya gabata, wasu abubuwa sun faru. Na alheri ne. Ba sharri ba ne, ni gare ni alheri ne. Kun san shekaran jiya na yi fama da mura ko? Na yi fama da mura musamman rana wace yau, in kun saurari karatun rana wace yau. Murya ta bata har yanzu ma murya ta bata koma daidai ba in kuna ji. Madalla, to bayan an gama attarge ran Lahadi, ranar Litinin mura ta dame ni sosai, ni zo na kwanta, sai kawai ga waya. Ka san ni kullum waya ta buɗe take. In dai ba wa'azi nake yi ba. Kuma da ka bugo in dai ba cikin wata hidima nake ba, ɗauka nake yi. Ɗauka nake, in alheri ne in sharri ne ɗauka nake. Ina fatar kun fahimta. Sai na ɗauki waya, sai na ji sallama, ni karɓa sallama. Bayan mun gaisa ya ce a karama kallahu, ɗalibinka ne kuma masoyinka. Ce alhamdulillah. Ya ce to ina da magana, ni ce bismillah. To da nan mun ka fara, ya ce tambaya gare shi. To haka dai abin ya gudana dai. Muna cikin yin magana sai kuɗinsa sun kai kusan ƙarewa. Sai ni ji yana batun rufewa, ni ce a ba mu kammala ba. Sai ya ce malam kuɗi na sun yi kusa, ni ce kakka damu da wannan. In kuɗinka sun ƙare na yi ma alkawarin ni ina da kuɗi masu iya cikin wayata zan bugo maka. Kuma haka an kai. Mun yi minti 13 da wasu 'yan seconds, minti 13 sai kuɗin sun haƙare wayar ta rufe. Sai ni buga mai da tawa. Sai mun ka kama. To buga mai ɗin nan da ni sai da mun kai awa guda da mintuttuka. Baya komi illa tambayoyin abin da na shige mai duhu ko yake da ƙaiƙayi game da shi. Ni kuma ina ba shi amsa gwargwadon yadda Allah ya fahimtar da ni. Kuma Allah ya sani wannan tattaunawar ni na ji daɗin ta ƙwarai. Ina fatar kun fahimta. Duk da yake ban san wanda ya bugo minin ba. Amma abin da ya nuna da farko almajiri na ne kuma masoyina, haka ya buɗa, almajirinka ne kuma masoyinka. To amma muna cikin tafiya sai ni fahimci yana da ra'ayi. Sai ni fahimci ko shi wane ne, ma'ana sai ni fahimci wannan mutane Abdul Jabbar ne. Almajirin Abdul Jabbar ne. Kaga da ni fahimci haka nan ya kamata in yanke. Sai a ban magana. Ba a magana da mutane Abdul Jabbar. Wallahi ni ba mutane Abdul, in ba Yahudi ya tawo in dai magana addini ta yi ba ya da shi. Magana cewa ni ban magana addini da wani ko ban tattauna da wani yayi yaro, Allah ya gafarta ma Mallam Murtala Asada. Yace in jariri kake in dai kana iya magana muna tattauna da kai. Ni ga fahimta ta wannan ka'ida cewa wani yayi yaro ko wani ba mashahuri ba ne ba a tattauna sai da mashahurin mutum. Wannan ka'idoji ne laysu min al-islam fi shay'in. Babu su ga musulunci, son zuciya ne kawai. In ka ji mutum na sa irin waɗannan ka'idojin tsoro yake ji. To sai an ka yi abu na farin ciki, ni ba shi free hand, kwas saurari tattaunawat zai yi mamaki Bello Yabo ne ya ɗauki waɗanda abubuwa, ko shi ya yi mamaki. Don har godiya sai da ya cikin magan mallam, ina godiya ƙwarai iri da ka karrama ni ka saurare ni duk da muhimmancin lokaci gare ka ba. Na ba shi lokaci wadatacce, ina tabbata muku sai da ni awa 1 da minti 14 tare da shi. Awa 1 da minti 14. Ina fatar kun fahimta. Baya komi illa tambayoyi a karama kalla da farkon magana ta har ƙarshe a karama kallahu ce. Ba inda ya ambaci suna na illa in ya zo buga misali. Amma sauran maganganu duka Ya yi da mutuntawa. Kaga maganar da ya yi ta farko cewa almajirina ne kuma masoyina, ya tabbatar da ita ga maganganunsa, bai walwale ba, saboda har an mun ka gama maganganun ta yanke network ya yi season, baya jina bani jinai. To a kara makallahu da ya ka adiresin ɗina. Kaga akwai girmamawa. Sannan ya sani ya faɗi ya ce Bello ya bi mutum ne mai zafi. Ya gani mun yi awa 1 da minti 10 in bancin wuri guda da na ɗan yi mai tsawa akan sai ya min tambaya in zo ban an sai tattare. Wani salo na kan gaskiya ta fito. Ina fatar ku to nan sai duk buga mai tsawa. To in bancin nan duk awan nan guda da minti 14 ban yi tsammanin na yi mai wani abu wanda zai cewa ban ji daɗin abu kaza da mallan ya min, ban yi tsammani ba. Don haka alhamdulillah abin zancewa mun yi lafiya mun ƙare lafiya. Me mun ka yi? Ya yi min tambayoyi na ba shi amsa. Ya faɗi ya ce ɗalibi na ne ko masoyina. Kuma ciki ya yi ta maimaita, mallan ka san ni ɗalibinka ne, mallan ka san kai malamin mu kake, da sauransu dai. Don hakan ga tambaya da amsa an kai, abin da tura ke kira question and answers. Ya yi min tambaya matsayi ne na ɗalibi, ni ko matsayi na da yana gani na malami, ina ba shi amsa gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da ni. Ina fatar kun fahimta. To ban sani ba, ashe yayi recording. Shi ne kuskure na farko. Yanzu in zaka magana da mutum bai kamata ka faɗa mai mallan zan yi recording fa. Kaga bai faɗi ba. Amma ni a wuri na wannan ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne. Ina fatar kun fahimta. Ban sani ba yayi recording. Shi yayi recording ɗin abinai. To da yayi recording, don Allah mai adalci in har zai sa, ya a'a ya zo ya sa gaba ɗai. In ɓanna Bello ya yi kowa ya ji ɓannar da Bello ya, in ma gyara ya yi kowa ya ji abin da Bello ya ce. Ya sa gaba ɗai, in yana ganin magana ta yi tsawo ba ta sayuwa gaba ɗai, to yana iya yankewa, in biyu zai yankewa, in uku. Ya ya kamata a sa ta? Sai a sa ta siriyale. Farkon magana in an kasa, mutane sun ka jiya sai a sa mai bi mata ta biyu siriyale dai haka. To abin da ya bani mamaki, sai an ka zo na faɗa muku awa 1 da minti 14 mun ka yi. Sai an ka dace minti 12 na ƙarshe duka ƙarshen tattaunawa ce. Minti 12, last 12 minutes. Minti 12 na ƙarshen tattaunawa sai an ka dace shi an ka tura. Tsakani da Allah an yi gaskiya? A ba a yi gaskiya ba. In ma minti 12 za a turawa, na ina ya kamata a tura? Na farko. Kana iya ka ce ai kakkasawa ne za mu yi, to sai ka tura sai abin ya ta siriyale a jiyar da maganar take. Tunda mutane ba san wanda an kai ta ba. In ka har mu ci abin, kaga abin ba zai ba da ma'ana mai kyau ba. To sai an ka yanke last 12 minutes, minti 12 na ƙarshe shi an ka yanke an ka tura. Da za a turawa sai an ka ɗauko hoto na, an ka ɗauko hoton yaron. Wallahi yaron da zai zo nan ban cewa gashi nan, ni wallahi ban taɓa sani ne ba. Ko suna ne ma ban taɓa ji ba, ashe ɗan Sokoto ne. Za ku ji cikin maganganun inda nake tambaya yanzu kana ina? Yace akarmakallahu ina nan garin gana ku na Sokoto. Don ni ban san shi ba, ban san daga ina yake magana ba. Sharaɗin magana addinin jama'a ba sai ka san mutum ba sai ka san da inda yake ba. Addini an ka ce dole ka kare addini, mu shiri muke mu kare addini ko yaushe. Shine bambancin mu da malaman bid'a. Mu addinin mu Allah yaqinin muke yin sa. Ha, to in ban da dalilin abu kaza don me nake yi? Ban da dalilin abu kaza don me na faɗai? Duk abin da na faɗi ko ni itiqadi ko ni aikata, bugo min anytime ka tambaye ni don me kace kaza. Magana cewa sai ka ba lokaci na shirya wani ato ba da gaske da kai ba kenan. Amma ka ga mallaman bid'a in ka buga mallam ina son tattauna, a'a a'a ba lokacin tattaunawa, ka yi hankuri, ban tattaunawa da yaro. Baka tattauna da yaro ya an kai kai magana ta kai ga yara. Tunda kai magana ta kai ga yara dole kai hankurin sauraron yara. Ina fatar kun fahimta. To abin da ya faru kenan. To sai an ka ɗauko hoto na da hoton yaron sai an ka sa ga shafin su na 'yan kogo. Dama na faɗa muku ɗan kogo ne ko? Ashabul Kahfi ne, mutane Abdul Jabbar. Sai an kasa Bello ya haɗu daga ya gamu da gamonsa. Ya haɗu da wani alma ya yi muƙabala da wani almajirin Sheikh Abdul Jabbar ya tumurmusa shi. Tsakaninku da Allah ka bugo min waya ka ce ina da tambaya, ka yi tambaya in baka amsa, ana ce mata muƙabala.
A'a, da yayi tambayoyi dai an bashi amsa. To sai an ka ce muƙabala. To in ma muƙabala ce, in wace iri ce dai a batta haka nan. Amma dai ni abin da nake zargi ba a yi adalci ba na dace ƙarshen magana ga ba a sa full text na magana ba. To sai wani ya bugo mini da sun ka turo mutane sun ka gani, ni ban da labari, yana nan kwanci ban ma da isassan lafiya. Sai wani ya bugo mini, wani dan uwa, ya ce mallan gaskiya ne ka tattauna da wani daga cikin almajirin Abdul Jabbar? Ni ce eh, gaskiya ne, jiya lalle ya bugo mini yayi tambayoyi. Ya ce to gashi nan an tura an ce kayan muƙabala. Ce a ba muƙabala mun kai ba, tambayoyi yayi min matsayina na mallamin sa ne bashi amsa. An ce muƙabala, ce ba matsala. Sun sa duka? Ya ce a'a, ba sa duka ba. Ce minti nawa sun ka? Ya ce minti 12. Ni ce asha asha, minti 12 na ina? Ya ce kuma yana ganin ƙarshen maganan ne. Sai ni ce to ya turo min in jiya. Sai ya turo mini, sai ni jiya, ni ce lalle ƙarshen magana ne, sai ni ban maganar. To haka dai abin yana nan yana ta yawo, ai an tumurmusa Bello Yabo, ai yaro almajiran Abdul Jabbar, to in ya kasa almajiran Abdul Jabbar ya kunya tashi, ina ga Abdul Jabbar? Shi ya ce ai yana muƙabala da Abdul kaza da kasta. Duk kwanakin ga kun ji na yi magana, ba ban ce ko kala ba, don na san ita dai gaskiya Allah ke bayyanar da ita. In ce in zo in bayyana da kamar na yi shishigi, nawa Allah shishigi, in dai gaskiya ce Allah shi ke bayyanar da ita. Da haka sai ni ƙyale. Ina nan ina tunanin wace hanya zambi, ina nan ina tunanin wace hanya zambi, kawai sai ga text ya shigo mini. An bugu waya, ina wanka, na ƙare wanka lokacin azura ya to na fito nan. Ina cikin sallah sai na shigowar text. Ina ƙare sallah ina buɗawa sai na ga saƙo ne daga Abdul Jabbar. Daga Abdul Jabbar kaga ta wuce yaro. Alhamdulillah, dama ka san Bello hayaƙi ne fidda na kogo. Ba na yi turare ba, duk wanda a cikin kogo ƙa'ida ce sai ya fito. To alhamdulillah, da ni tashi fissuwa shi babban kwamarcin ni fito da shi. Madalla, sai ga text daga Akaramakallahu. Sheikh Abdul Jabbar yake son magana da kai, don Allah ka yi hankuri ka ɗaga waya. Nace an gama. Abin nema ya samu, matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Abin da nake nema, wallahi ko azkar dubur salatu ban tsaya yi ba sai na fita ta wajen masallaci, sai ni buga, sai ni buga. Ina buga, Abdul Jabbar ya ɗauka. Ce a karama kallahu, ni ce barka dai, sunana Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Ni ce madalla, na ji tattaunawar da kai da Malam Muhammadu Aminu. Ni ce wane ne Muhammadu Aminu? Sai ya ce yaron da kuka tattauna da shi. Ni ce oke, yaron da ni tattauna da shi je? Ya ce eh. Sunansa kenan? Ya ce, ni ce wallahi ban san shi ba ni, kuma ban tambaye shi suna ne ba, kuma shi ba bai faɗa mini ba. Ya ce to shi ce to ya gaya mini cikin tattaunawar cewa ya nemi a yi zama da kai ka ƙiya. Ni ce to wanga kan ƙarya ce, ba mu yi haka nan da shi ba. Ya ce to ca ba haka nan mun kai da shi ba. Ya ce to na bugo ne in nemi alfarma gare ka. Ni ce to madalla, alfarman mi? Ya ce malam ya faɗa min kuma ka ce kamata ya yi a ce tattaunawan nan ba sai an tara mutane zai yawa, don an ka tara mutane da yawa yaya kawai za a yi. Ni ce haka ni shine ra'ayina, a samu mutum guda mai iyaye fuskance ka, ka faɗi ya baka amsa, shi ma ya faɗi ka bashi amsa, har gaskiya ta bayyana. Ya yi bisa a tara jama'a, an ka tara jama'a yaya kawai za a yi. Ni wannan ra'ayina ne. Ya ce to alfarmar da nake nema gare ka a karamakallahu. Ni ce to shi ma Abdul Jabbar a karamakallahu ya ce, don kusan a karamakallahu title ne da Allah maɗaukakin sarki ya ba Bello Yabo, kuma ko miƙe ka baka ijaye shi. Na riga na zan a karamakallahu and no going back. Ya ce alfarmar da nake nema a karamakallahu, mutumin nan guda da kace ya kamata ya zauna da ni, ina fatar ka zamo shi ne. Ni ce to wannan abu ne mai sauƙi, sai dai ka san ba ni ke ayyana waɗanda za su zauna balle in ce na ayyana kaina. Ya ce eh, gwamnatin jihar Kano za ta ayyanawa ko? Ya ce abu guda nake so gare ka, ka aminta.
In ka aminta wannan, ka banne da gwamnatin jihar Kano, za mu shiga mu fita mu lallaɓi gwamnati ta ayyana ka. Nice to in kana iya wannan, wallahi ni shiri nake. Nice to sai matsala ta biyu. Ce to bayan gwamnatin jihar Kano, ka san ƙungiyoyi ne da ƙungiyar Izala da ta Salafiyya da ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya sun ka haɗu sun haka ya ƙara. Yaya za ka yi da su? Ya ce sai ka wakilce su. Nice to ai wakilci ba mutum ka cewa wani zan wakilce ku ba, su ke sa wakili. Ya ce to su ma babu, ni abu guda nake so ka yadda. Nice in don yadda, wallahi ni na yadda. Na karɓa tun kafin ka yi wannan magana, ai na cikin wa'azina na faɗi, ni ce Najeriya ba wanda ya fi kowa cancanta zama da kai kamata. Don haka wannan na karɓa, in dai wannan ne na karɓa. Ci to alhamdulillah. Zai tuntuɓe su can sai a ayyana ni mu zauna. Ni ce alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai kuma na aminta. Abin da mun kai da Abdul Jabbar kenan. Kaga magana ta girma ko bata girma ba? Don haka maganar da mun kai da yaron nan ta yi amfani ko bata yi ba? Ta yi amfani. Ta yi amfani. Ina fatar kun fahimta. Sai na ce to kafin mu ƙare, don Allah ina son ka ja kunnin yaranka, ka yi musu nasiha. Addini ba a sa ƙarya da yaudara cikinsa. Ya ce to me faru? Ni ce domin yaro ya bugo mini waya, ya ce mini yana da tambayoyi, yana da tambaya. Ni ce to ya yi min tambayoyi, ni ba shi amsa. To amma yanzu an rubuta mai muƙabala. Akwai bambanci tsakanin ka yi tambaya a baka amsa da kuma a ce ka yi muƙabala da wani. Kaga nan ƙarya ta shiga. Ni ce na biyu, mun yi muƙabala ta awa, ya yi tambayoyi mun tattauna, ya yi tambayoyi ina ba shi amsa, awa 1 da minti 14. Shi da tashi waya da ya bugo mi ya yi minti 13. Kuɗinsa sun ka ƙare, ni buga mai, mun ka yi awa 1 da minti 1. Kaga in ka haɗa awa 1 da minti 1 da minti 13, awa 1 da minti 14 kenan. Nice to mun yi magana ta awa 1 da minti 14, amma sun yanke sun tura minti 12 kawai. Sun yanke minti 12 kawai sun ka tura. Maganar minti 12 kawai sun ka tura. Sun yanke maganar awa 1 da minti 2. Kaga nan kuma yaudara ta shiga. To ka ja kunnen yaranka, addini bai yi da ƙarya da yaudara. Domin sadda duk yi ƙarya da yaudara ga lamarinka, Allah ya fidda hannu, ba sadda Allah zai baka nasara. Sai ya ce to akramaka Allah, zan yi maka gyara. Ni ce to magana cewa yara na ce ni ban da yara. Waɗannan da hake ce ma yara na ba yara na ba ne. Addini ya haɗa mu da su, almajirai na ne. Ni ce ai da almajirai da yara guda. Ya ce a ni ce to almajiranka ka yi musu gyara su bar ƙarya su bar yaudara. Sai ce to amma shi yana ganin ai muƙabala mun kai. Ni ce ba muƙabala mun kai ba, tambayoyi ni ba shi amsa. Ya ce a kamar hadisin da ya kawo, to ƙarshen maganan mu wanda muna cikin yin ta ne ya karanta, na ce yayi kurakurai, ya so ya kakkare ni hannu nan na buga mai tsawa. To muna cikin yi sai network yayi season, sai ya zan ni ban ji na shi bai ji na. Don Allah ga maganan mu ɗaya network ya saba season. Ni Bello ya bi an riƙe da network madalla. To sai network yayi season. Kaga ni buga mai inda kika ga network yayi season, da kashewa ni ba yanzu ni buga ba bugun ƙarshe, inda kashewa ni a ce Bello ya kashe ya gudu. Wallahi alazim ban kashe ba. Ina magana ni ji shi kuma ni ka bayani lokacin ni ke mai bayani, ba ma shi ke yi bayani balle a ce na gudu na bashi. Ni ke yi mai bayanin, ina so in fiddan mai kurakuran da ya dangane da hadisin da ya kawo hujja da abin da ya kawo shi hujja. Ina so yadda mai kurakurai nai. Kawai sai ni bajji ne shi mai bajji na. To da yake ni bani recording, shi ke recording, sai ya kama halo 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 halo. Kaga halo halo ɗin nan da yake min ta fito cikin recording. To shine kuma sun ka rubuta ai Bello ya ji waya ya gudu. Ko na gudu dai alhamdulillah na bashi awa 1 da minti 14. Jama'a na yi zarunta ko bai yi zarunta ba? Abinda an ka nema ga Abdul Jabbar duk shekarun nan kenan, abinda matasan Kano sun ka nema ya kasa yi musu. Yaron nan duk da yake ban san shi ba, har yanzu magana gada aka yi ban san shi ba, amma ba za a kira shi ƙanena ba, wallahi ɗana ne, na haihe shi furut. Ko haihuwar bariki na haife shi.
Kun san haihuwar bariki? Mutum ya tafi ya yi barikanci ya yi shekaru bai yi aure ba, sai daga baya ya yi aure. To ko irin haka nan na haife shi, don haka ba ƙanena ba ne, balle a ce ɗana ne, amma kaga na saurare shi. Ina fatar kun fahimta. To ni na samu fa'idodi, su ‘yan kogo in ba su, wallahi al'azim ni na samu fa'idodi sun fi a ƙirga dangane da wannan maganar. Na farko, na yi kariya ga aƙida ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo shubuhohi masu yawa na walwale mai, kuma ya gamsu. Ina fatar kun fahimta. Ya gamsu don shi da kai, to wallahi na fahimta ga ta na gode, sai mu wuce. Ina fatar kun fahimta. To kaga na samu wannan credit. Sannan na biyu, yanzu da a ce da yaron nan ya bugo mini ya faru in ci ban magana da yaro, da hakan ga da ni bashi free hand ya zuzzage duk abin da yake so, kuma ni bashi amsa. Kuma alhamdulillah har mun ka kare bai bi ni bashin ko magana guda ba. Kun san bin bashi ga magana? Sai in ce to wannan kan bari sai na bincika, ba wanda nice mai sai na bincika, kowace na yi mai bayaninta. Duk tambayar da ya ba matsala guda da nace mai ga sai na binciko. Ina fatar kun fahimta. Don haka bai bi ni bashi ba, amma ni na bi shi bashi. Don ya kawo hadisi cikin Bukhari, nace wani wuri yake cikin Bukhari, yace to yanzu bai riƙe da Bukhari, amma zuwa marece zai faɗa min inda hadisi yake. To ina ganin har yanzu marecin bai yi ba gare shi. To ran Litinin. Ina fatar kun fahimta. Ka gani ina biya ta bashi. Shi yasa da wani ya bugo min waya nace ka ya ce zai nace to ka ce mai ina biya ta bashi, ai ya sani ina biya ta bashi. Ya ce min hadisi na nan cikin Bukhari ya ce kaza ya ce kaza, nace wani wuri ya ce zai binciko zuwa mareci. To haka dai mun kai mun ka ƙare. Don haka na samu fa'idodi, mutane da yawa su sun ka tura, ni ban ɗauka ba. Don haka ban tura ba, su na ɗauki abin su na tura ga talabijin ɗinsu da kuma abubuwansu. Na gani Nasiru Kabara TV an tura. Haka dai ga sunan dai duk abubuwansu da shafuffukansu dai na social media sun tura. To mutane da yawa da sun ka gani, ɗan guntun ma da sun ka gani sun bugo mini. Sun ka bugo mini. Wasu suna nuna me yasa ma ni saurarai? Nace saboda ina malami, ya ce malami ne nake. Yaya ɗalibi ka bugo mini ce yana tambaya, in ce ba amsa tambaya tai. Eh? Sannan to sai Allah ya taimaka, ka san social media duk yadda kai kumainiya da abu bai boyewa. To sai amma an ka samu ma full text na tattaunawa. Don haka jiya cikin dare na shige cikin dare wani ya turo mini ita. An samu full text. To ehen na yi muku maganar mata. To sai ni ce mishi ba daidai ba ne, ai abin da ya kamata in tun da har ya ɗauka. Ni ce ma Abdul Jabbar, tun da har yaron ya ɗauka, to ba daidai ba ne mun yi magana ta awa 1 da minti 14 a dace a sawo magana ta minti 12 kuma ta ƙarshe, ba daidai ba ne, an zalunce ni. Don haka faɗa mai ya sa tattaunawa gaba ɗaya. Ya ce to ƙarshe dai haka mun karbu da Abdul Jabbar. Yana son ya yi min bayani cewa za ka ɓata min lokaci ne, abinda ka nema an baka. A dama makasudin bugowa ka neme ni kana son ka zauna da ni, ce na shirya. Akwai wani abu da ya muhimmanci wanda ya ce a ni ce to shikenan, ban ɓata lokaci na gare ka. Haka mun kai. To ina ganin maganar sababiyar maganar da mun kai da Abdul Jabbar yayi musu magana dole an ka sako, amma kun sai da sun ka sako sai an ka daddace abin. Kuma an ka hargitsa maimakon abin siriyale daga magana ta ɗaya in ta ƙare to ta biyu ta mai bi mata sai an ka yamuce shi yadda ba ka fahimta komi. Kaga wannan macin amana ce. To yanzu duka duka dai abin da sun ka sako duka duka abin da sun ka sako magana ta awa 1, awa 1 da minti 2 duka abin da sun ka sako. Domin abin da ni samu ne, na samu clip na farko minti 13 wanda mun kai da shi yaron da waya tai, sannan clip na biyu minti 49. To kaga in ka haɗa minti 13 da 49 nawa kenan? 62. Kaga awa 1 da minti 2. To awa 1 da minti 14 mun kai. Kaga har yanzu ina biyar su bashin maganar minti 12. Ina tunani da ni saurare ta jiya tun cikin dare ban yi kwana ba sai ni saurare su duka, kilif na farko da na biyu, sai na gano abin da sun ka dace. Sai na gano kasan Bello Yabo is extremely intelligent.
Na yi kaset bomb shekara 21 da sun ka wuce. Duk mai so ya gwada, zo mu yi magana bomb in haɗa ma kalmomin da ni amfani da su a kaset ɗin bomb. Yau ina maimaita ma kalmomin nan. Baiwa ce ta Allah. Don haka da ni gano da ni tara minti 13 da 40, ni gano minti 62, ma'ana awa 1 da minti 2. Kuma ni na san awa 1 mun kai da minti 14. Ni ce to wace magana ta minti 12 sun ka dace? Sai ni tuno ta. Da nissa sai ni jiga wata magana da na san mun yi ba a sa ta ba. Ice sun ka dace, don haka ina kiran su turo ta. Daga cikin maganganun da yaron mai yamin tambayo ke ya ce, malam, mu mun fahimci cewa malaman nan na ahli sunna na Maja na Kano tsoron zama suke da Abdul Jabbar. Sai na ce waye Abdul Jabbar da ake jin tsoron zama da shi? Waye Abdul Jabbar? Waye Abdul Jabbar? Ni ce ya za ka ce ana jin tsoron zama, ka tsoron zama da Abdul Jabbar? Don yana wa ake tsoron zama da shi? Ni ce bari, ya ce saboda Abdul Jabbar ya gayyaci Dr. Wane da Mallam Wane da Mallam Wane. Ni ce wannan duk ƙarya ce. Ni sani na Abdul Jabbar bai taɓa gayyata kowa zama ba, amma shi ake gayyata yana zillewa. Ni ce na farko da ya matsa Sheikh Alkasim Hotoro har gida ya iska mishi, gida ya iska ma Abdul Jabbar. Yace kuma dangane da littafin da kan rubuta, gashi na fito da kurakurai 100 da ko 17 ne. Su nake son mu tattauna littafin da shi Abdul Jabbar ya rubuta, ba wata matsala can ta daban ba, littafin da kan rubuta. Jama'a, an taɓa rubuta littafi ba tare da an yi bincike ba? To dangane da littafin da kan rubuta ga matsaloli 100 da sha wani abu ya tunowa, kila da 17 na fitar, su nake so mu tattauna tare da kai. Sai ya ce a'a, bai yadda ba. Sai dai ya ya fito mai da matsalolin ya bashi, in ya bashi ya tayi yayi nazari sannan ya zo a zauna. Kar makalla kai ka rubuta littafin na, yace eh lalle shi haka nan za a yi. To haka an karbu dai tattaunawar da ba a yi ba har yau kenan. Nice kaga Alƙasim Hotoro, Sheikh Alƙasim Hotoro ya zo ya kiya. Na biyu, na san Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu ya buga mishi waya, wayar tana nan ma ana yawo da ita, ya yi rikodin. Ya neme shi, akara makallahu, eh dangane da littafin da kan rubuta muna da mulahazat, ina son ka bani lokaci. Yanzu Bello ya da ana son a yi magana da shi, ɗan kogo na son ya magana da shi, ya bani lokaci. Na saurari ko ba saurari shi ba? Na saurari. To mazakutar da an ka rasa ga Abdul Jabbar kenan. Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, jarumcin da an ka rasa ga Abdul Jabbar, ya ce ina son ka bani lokaci, ba ma zan zo ba, a'a ka sa mini lokaci in zo mu tattauna game da littafin ka. Yace baya da lokaci, ka gaida doctor, ka gaida Dr. Sani, ka gaida, ya mai da abu shararanci. Nice Rabi'u Rijiyar Lemu ya gayyace shi. Nice sannan akwai Hawariyun, ƙungiyar Hawariyun, su wane ne? Su Kabir Bashir Abdulhamid sun rubuta mai takarda ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, cewa ba su yadda da maganganun da yake yi wurin karatunsu da abin da ya rubuta ga littafi, suna son ya sa musu lokaci a zo a zauna, ya ƙiya. Nice sannan magoya bayansa na garin Bauchi sun gayyace shi wa'azi wata shekara, ya tashi ya tafi Bauchi. Akwai wani babban malami can, Sheikh Idris Abdulaziz, kun san Malam Idris Abdulaziz ko? Madalla. Da Abdul Jabbar ya zo, Idris Abdulaziz ya neme shi yana son su zauna. Abdul Jabbar ya sa ka'idoji, Idris ya ce duk ya yarda da su. Daga cikin ka'idodin Abdul Jabbar ya ce bai yadda a zauna cikin ɗaki daga shi sai Idris ba, a yi cikin jama'a. Mallam Idris ya ce ya yadda. Ya ce zan ƙara maka ma da wadda baka ce ba, saboda abu ya zantuwa da ta wankin ɗan Kano matsakar kasuwa. Ya ce zan ɗauki nauyin NTA Bauchi, ni Zambiya, sai muna live coverage a watsa kowa ya gani. Haka an kai matsaya, an ka ce to gobe da safe, ko da gobe da safe ta yi Abdul Jabbar ya kai Kano. Ya gudu. To waɗannan sunan Lisa Homai, to su ne yanzu ga clips ɗin da aka gare ni babu wannan magana sam. An yanke ta. To in kun yanke ta, ni ga tana dawo da ita. Ina fatar kun fahimta. Ni an na ɓoyo, ni na faɗi, in muni na ku sa mana a tsine ma Bello abu in ƙarya nake yi. Don me za ku ko yanke magana? Ina fatar kun fahimta. To a takaici ni dai alhamdulillah yanzu kaga mun samu clip ɗin, yanzu abinda ɗaya abba mu samu ba magana ta minti 12, amma mun samu awa magana ta awa 1 da minti 2.
To tun jiya cikin dare da wannan ya turo min, na tuttura ma mutane. Kuma yanzu ta shiga ga hannuwan mutane, an ji farkon maganat. Duk mai so, na tura ma Abdulrahman na gidana, na tura mai tun jiya da, amma ban bashi izini ya tura ba. Dama nufi na sai mun gama karatun yau, na yi wannan bayanin, sai in bashi dama ya tura duk group ɗin Bello Yabo, Bello Yabo Da'awa group guda nawa ne? Guda tara, duka a tura su, kowa ya jiya. Don haka shikenan an walwale ƙarya 'yan kogo cewa an yi muƙabala da Bello Yabo, ƙarya ce, ba muƙabala ba ce. Yaro ne ya bugo ya yi tambayoyi, Bello Yabo ya bashi amsa. Na farko. Sannan cewa an tumurmusa Bello Yabo, kowa ya saurara ya jiya, gaskiya ne an tumurmusa Bello Yabo? To, na biyu kenan. Na uku, shin an tumurmusa Bello Yabo kuma tunda Bello Yabo baya da ilimi ko almajirin Abdul Jabbar ya kasa zama da shi, to mi a hikima Abdul Jabbar ya bugo min kuma ya nemi alfarma cewa yana so ya zauna da ni? Mi a hikimat? Mi a hikimat? Don haka a taƙaice dai yanzu ina faɗa muku cewa na karɓa gayyata Abdul Jabbar. Na karɓa, na karɓa ko ban karɓa ba? Na karɓa, na karɓa wholeheartedly. Na yadda in zauna da Abdul Jabbar kuma ni kaɗai. Ni kaɗai. Wannan da zaman da ni, da maganar da ni, damar da ni ba yaron na awa 1 da 14, da zaman da ni yadda in yi da Abdul Jabbar, wannan duka kariya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don mu nuna bambancin ahli sunna da ɗan bid'a. Mu ahli sunna ala yaqinin muke addinin mu. Ɗan bid'a ya sani bisa ga bid'a yake, bai iya kariya abin, shi yasa baya yadda. Yanzu inda ɗan bid'a nake, ina yadda yaron na mu yi magana awa 1 da minti 14? Amma haka ne bashi, kuma Allah ya sani ban yanke ba sai da network ya yanke da kai ne. Ba ma ni na kashe ba, shi yaro shi ya kashe wayar. Ina fatar kun fahimta. Don akwai sun ce muku na gudu, ƙarya ce. Yanzu mun samu full text da magana in bancin minti 12. Kowa ka so ya zo a tura mai ya saurara ku jiya. An turmuji mallamin ku ko mallamin ku yayi ƙoƙari. Ba wani notice da an ka bani, kuma nan nake kwance, Allah ya sani, kaina kamar ya tsage mura. Ku saurari magana ta, magana kofi ta bata yi sosai mura. Shi yaro ma ya ce, "Mallan, ina jin kana fama da mura, Allah ya baka lafiya." Ni ce amin. Amma in gitta mai unzuri in ce don Allah ya hankuri ban da lafiya, ni kasa. Saboda mu ahli sunna mazaje ne, kowane hali ka iskan muna. Ina fatar kun fahimta. To yanzu kiran da zan yi na ƙarshe ga Abdul Jabbar. Abdul Jabbar, kajiya. Don haka magana cewa ba a zama da yaro wanda ba mashahuri ba, wannan magana banza ce. Yanzu yaron nan da ni zanna da shi, don Allah, Sakkwato yake, ku kuma Sakkwato yake, kun san shi? Mashahuri ne? Nice muku ba ƙane na ba ne, matsayin ɗana, na haihe shi furut, amma kuma ga damar da ni bashi, kuma shi ya sa an bashi dama. Shi ma Abdul Jabbar ya sa an ba yaro ne dama. Kun fahimta ko? To ina kira ga Abdul Jabbar, malaman nan matasa na Kano da ke neman su zauna da kai, don Allah ka yi zarumta irin wadda Bello Yabo ya yi. Ka ba su dama. Na bincika duka-duka shekarun Abdul Jabbar duniya 48. Abdul Jabbar shekara ta 48 duniya. Bello Yabo shekarar sa nawa? Shekara ta 58. Don haka shekara 10, 10 calendar years ne ba Abdul Jabbar. Kaɗan ya rage in haife shi. Da shekara nawa namiji ke balaga ya haihu? 15. Da na ƙara biyar, shekara 5 na rage in haifi Abdul Jabbar. Shekara 5. Don haka Abdul Jabbar sa'a na ne? To ba a zama da yaro, ya kan neme ni, sa'a ka nake kai Abdul Jabbar da kan neme ni in zauna da kai? Ba a zama da yaro, sa'a ka nake da kan neme ni in zauna da kai? Ashe kenan kowa ya gano ƙarya kake yi. To tunda mun ƙaryata wannan ƙarya, na buɗe wannan ƙofa. To ka zauna da malaman nan na Kano, matasan nan na Kano, ka zauna da su. Ka gani na garinmu gashi ya bugo min la alami adin, ba wani alƙawari da mun kai, ba wani abin da mun kai. Notice. Haka ya bugo min, ina kwance nan ne yanga, to ina riƙe da littafi, na ja maganin mura, kasa yana sa dizziness. Ina karatu da jin magana ta har da gigin kwana akwai. Amma haka cikin gigin kwanan nan ba shi awa 1 da minti 14. Yanzu Abdul Jabbar duniya shekararsa 48. Sheikh Alkasim Hotoro ya nemi ya zauna da shi, ya ce Alkasim Hotoro yaro ne. Alkasim Hotoro shekararsa 43. Shekara nawa Abdul Jabbar ya bashi? Shekara 5.
Shekara 5 Abdul Jabbar ya bashi. Don haka ina yara take? Kaga tsaran juna ne. Don haka muna kira ga Abdul Jabbar, in dai ba matsoraci yake ba, to ka buɗe ƙofa Alƙasim Hotoro ku yi zaman nan da Alƙasim Hotoro. Ka buɗe ƙofa. Don haka don mi? Saboda mun gano cewa ba a zama da yara, ashe ƙarya ce. Ashe ƙarya ce. Don ga ka ka nemi zama da Bello Yabo, kun Bello Yabo ba su an ka ba ne. Imamul Buhari da annan kana ci mu duga duga ko ubanka bai yi wari ne ba. Uba Abdul Jabbar yayi wari ya sa'ad Imam Bukhari ne, amma shi an yana cewa Buhari yayi ƙarya, Buhari yayi kaza, Buhari yayi kaza. To ashe shi ya nuna cewa ba a zama da yaro ƙarya ce. An san yaro na da hujja, tsohon banza baya da hujja. Don haka shekara 5 a tsakaninka da Sheikh Alkasim. Sheikh Alkasim shekara ta 43. Mecece mafi ɗaukakar daraja da Allah tabaraka wa ta'ala yake ba bawa nan duniya? Manzanci. Yayi ka manzon Allah. Da shekara nawa Allah ke aiko manzanni? 40. Yau ko manzanci ne Sheikh Alkasim Hotoro ya isa a aiko shi da manzanci, shekara ta 43. Balle zama da Abdul Jabbar. Don haka magana cewa ba a zama da yara Abdul Jabbar mun gano ƙarya hake yi, tsoro hake ji, matsoraci yake. To in don a jaye ma kalmar tsoro, ka yi ƙoƙari ka zauna da Alkasim. Ɗaya kenan. Sannan akwai Sheikh Mu'azzam Suleiman, shi ma ya nemi ku zauna. Sheikh Mu'azzam shekararsa 50. Kaga ya girme ma Abdul Jabbar shekara 2, amma an ce ba a zama da shi. Don mi? Don ba mashahuri ba ne. Yaron nan da Bello ya bi yabba awa 1 da minti 14, garin suwa yake mashahuri? Ko Sokoto ba mashahuri ba ne. To don aka kaga cewa ba a zama da wanda ba mashahuri ba, shi ma wannan tattauna da Bello ya baye da wannan ɗan kogo ya ƙaryata wannan. Don haka mun gano ƙarya hake yi Abdul Jabbar. Ka zauna da Sheikh Mu'azzam Suleiman. Magana sai mashahuri sai mai shekaru, wannan magana banza ce. Ga wani nan Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, shi ma an ce yaro ne. To shekarun Rabi'u Rijiyar Lemu 41. Abdul Jabbar yana da 48. Shekara nawa ya ba Rijiyar Lemu? Shekara 7. Kaga duk dai sa'an juna, duk sa'an juna. Cikinsu akwai wanda ya haifa. Abdul Jabbar yana da ɗawarin Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu ko warin Sheikh Alkasim ko Sheikh Mu'azzam Suleiman, baya da ɗawarin su. Amma ni wanda ne yadda ni tattauna da shi ɗana ne furut, ba ma ɗan farko ko na biyu ko na uku ko na biyar ba, ɗana ne na nesa. Amma ni yadda tattauna yanzu, tattaunawa da ni da shi awa 1 da minti 14 ta san da Bello Yabo. Don haka in ba tsoro kake ji ba, ka buɗe ƙofa waɗannan matasa su zo su tattauna da kai. In ko ka ce a'a, to ya nuna matsoraci ne. Ku ƴan kogo ku ɗunguzo mana ƙeya ta yi ya zauna da Alƙasim. Ƙarya yake yi muku ya ce waɗannan yaran ne mashi ba mashi. Shi ina ya shahara? Ga dami ya shahara in ba da iya shege ba? Dami Abdul Jabbar ya shahara in ba da ƙarya? Yanzu ga ƙarya yaro ya bugo da farko har ƙarshe. A kada makalla ina tambaya, kun ce an yi muƙabala, ba ƙarya ba ce? Sannan an yi maganganu na awa 1 da minti 10, kun yanke kun sa 12, ba ci amana ba ne? To don me ku sa mana ba Bello Yabo ya faɗi ba a jiya a san matsayin Bello Yabo. Ashe kaga shi ya nuna abin da Bello Yabo ya faɗi, it makes sense. To yanzu da duk tura waɗannan minti awa 1 da minti 2 da sun kasa, mutane na ta bugo min akara makalla don mu yi magana hadisin nan na tsutsar zakari, ba yana cikin abin da sun ka Jabbar da ɗaba gare shi ya ce manzo Allah ɗan liwaɗi ba. Yaron ya kawo shi, na yi mai bayani. Ni ce mu gare mu ahli sunna da kuke son ku liƙa mu wannan magana, hadisin bai tabbata ba. Mutane da yawa ne mala ashe hadisi ce wala bai tabbata ba gare mu, sun sani bai tabbata ba. Daga cikin malaman ahli sunna mafi yawa abin da sun kace da ifi na, akwai ma waɗanda na ce hadisin maudu'i na. Jama'a don Allah abin da mun ka soke da kanmu kuma ya kamata a yi mana hujja da shi, ina adalci yake? To haka dai, don haka yanzu dai ga ta an samo, ga ta nan ga wayar Bello ko kuma ga ta nan ga Abdulrahman. Yanzu na ba da izini, da zaran an ka tura wannan karatun to zuwa dare ya tura duk wanda a cikin group ɗin Bello Yabo da awa group zai samu. Ku ji tattaunawa Bello Yabo da ɗan kogo. Ku ji a gaskiya ne an turmi yaro ya turmuji mallamin ku? Wallahi ba yaro ba, ko uban yaro ya kaɗa ya turmuji Bello Yabo. To Allah ya shirye shi mu. Yanzu dai ga ƙalubale nan, yanzu dai jama'a mi mun ka gano Ashe ana saurarin yaro. To Abdul Jabbar, in dai kai ba matsoraci hake ba, ka saurari matasan malaman nan na Kano. In ko ka ce a'a, to mun gano kai matsoraci ne. Sannan muna kira ga Ganduje, mun ji shiru fa. Ganduje, batun zama mun ji shiru. Wannan magana kakku yi tsammani akwai wanda zai iya shashace ta. Manzon Allah an ka aibanta, don haka ba wanda ba abin da ya kai mana darajar manzon Allah. Abdul Jabbar ya ce cikin littattafan sunna an ce manzon Allah ɗan luwaɗi ne, ya zo ya ga littattafan sunna ya gwada mana inda an ka ce haka nan. Ƙa'ida ce in dai ana son zaman lafiya. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawa wata mace fyaɗe, ya zo ya gwada mana inda an ka ce manzon Allah ya wata mace fyaɗe. Ya ce manzon Allah ya yi zina da wata mace cikin kwarkwada bisa godabe, ya yi zina da wata mace, yanzu kuma yana da cikin littafin sunna. Dole ne Abdul Jabbar sai ya zo ya gwade shi. Magana a shashaci magana, wallahi wagga magana ba ta shashatuwa ya kai Ganduje. In ka san baka iyawa, ja da baya. In kana ganin maganar nan tafi ƙarfin ka, jaye. Mu wallahi ba ta yi ƙarfin mu ba. In zan zama da Abdul Jabbar, na ɗauke ma Abdul Jabbar zuwa, don na tabbatar muku in Abdul Jabbar shigo Sokoto ana kashe shi. To na yi alkawarin ni zan ɗaukar littattafai na in buga mota ta in iskan mai Kano. Don haka maganar dai a shashaci zama da Abdul Jabbar ba ta shashatuwa, dole sai an yi zaman nan. Ko a yi shi da mutunci ko a yi shi cikin rashin mutunci, amma dole sai an yi zaman nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.